Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Ranar Lahadi 17 ga watan Afrilun shekara ta 2022, jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ta ayyana karɓar tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar da ɗaukacin magoya bayansa zuwa jam'iyyar PDP. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Kanal Bala Mande Mai Murabus, shi ne ya bayyana hakan bayan gama taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP da aka yi a nan Gusau, babban birnin jiha.
Wato makasudin wannan zaman da muka yi shine mu ƙara masu bayani akan inda ake kan maganar shigowar tsohon gwamnan jihar Zamfara, mai girma Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, tare da duk jama'arsa, shigowarsu cikin PDP a wannan jiha. Alhamdulillahi, an kai ƙarshe kuma sun riga sun shigo mu, kuma mun yadda da shigowarsu, uwar jam'iyyarmu ta yarda da shigowarsu, kuma shigowarsu ta ƙara ƙarfafa mu, wanda muke ganin insha Allahu za mu kafa gwamnati in an yi zaɓen shekara mai zuwa a wannan jiha.
To, daga cikin su wannan yanki na su ɓangaren su tsohon gwamna Abdulaziz Yari, suwa da wa kuke tsammani za su shigo cikin ku?
Duk mutanen da a tare da shi.
Har da shi Sanata Kabiru Marafa?
Ƙwarai kuwa.
To, wane irin yarjejeniya ce kun kai tsakanin ku da su?
Yarjejeniyar da muka yi, za mu haɗa kanmu, za mu yi aiki tare, kuma in aka samu nasara za a yi aiki tare, za a raba mukamai, kuma in Allah yadda za a yi ma kowane ɓangare adalci.
Ranka da za mu so mu ji ko akwai da aka ayyana ta ainihin bukin karɓar su a hukumance.
Za mu gaya muku.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.